Kallonmu da sauraronmu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kuma mun ba da sanarwa tuntuni za mu tattauna tare da Honorable Zahraddeen Nakazalle. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV ba bakonsa ba ne ba, ya sha zuwa yana fashin baki akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum, kama daga siyasa da kuma tambihi. Kamar yadda kuka gani a hannuna na hagu, muna tare da Honorable Abba Ummi, da sannan kuma akwai Comrade Mariya Dahiru, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin 'yan wannan kwamiti. To alhamdulillah, Honorable, da farko dai kafin mu shiga a cikin wannan shiri, na so da in gabatar da kai, amma sai na ga dacewa ka gabatar da kanka, duk da yake wannan gidan TV masu kallon mu da bibiyan mu sun san ka, kuma sun san irin fashin bakin da ake yi abin da ya shafi siyasa da kuma al'amuran da kullum. Dukan ku dai muna muku barka da zuwa a cikin wannan ɗaki namu. To Honorable Zahraddeen Nakazalle, kuma mun san kai ɗan gwagwarmaya ne, kuma jigo ne a jam'iyyar PDP, kuma jigo ne kake a yankin Ƙaura. Mun san duk siyasar da za a buga da kai a halin yanzu a jam'iyyar PDP, muna jin sunayenka a kwamitota daban-daban na jam'iyyar PDP, amma da wace ka zo?
So, alhamdulillah. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Assalamu alaikum yan uwana al'ummar jihar Zamfara, maza da mata. Kamar kullum dai, suna na Comrade Zaharuddin Nakazalla Kaura, matashi dan siyasa, dan gwagwarmaya, dan rajin kare haƙƙin ɗan adam da cigaban al'umma. Kuma chairman na Nakazalla Foundation, Atiku and Dauda Lawal Dare Network 2023. A tare da ni ta hannun dama ina tare da Comrade Mariya Dahiru Gusau, wacce take zonal vice chairman ta Central Zone. A kuma haunina ina tare da Honorable Abu Omi, wanda yake sakatare na wannan foundation mai albarka. Alhamdulillah Yusuf, kamar yadda ka yi bayani, nakan yi ƙoƙari lokaci bayan lokaci, lokacin da na ga a buƙatar in shigo cikin wannan tasha taku ta yanar gizo domin gabatar da jawabai, yi ƙoƙari in shigo. Alhamdulillah, kafin in ce komai zan fara godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba mu ikon gabatar da taronmu na ɗan takararmu na shugaban ƙasa Atiku Abubakar a nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a jiya, kuma aka yi aka kammala lafiya, taro ya yi sha'awa. So muna godiya da Allah akan wannan nasara. Muna jinjina ga shugabanninmu da dukkanin magoya bayan jam'iyyar PDP a kan irin gudunmuwa da faɗi tashin da aka yi wajen ganin an samu wannan nasara. Allah abin godiya. Malam Yusuf, babban makasudin shigowa ta gaskiya, na so a ce ba nan zan yi maganganun da zan yi ba, domin ita mu'amala ta rayuwa, da inda aka ce akwai shugabanni, to yana da kyau ka ba shugabanni dama su yi aikinsu. To ba kuma katsalan da nake yi ba, kusan zan ce gyara kayanka ne ba sauke mu raba ba. A haƙiƙa jam'iyyar PDP, musamman a nan jihar Zamfara, Allah albarkace ta da shugabanni da jagorori gogaggi, masana kimiyyar siyasa da kuma fannona daban-daban na rayuwa. A duk da haka, ita rayuwa ko da yaushe akan iya samun ɗan a cikas ga duk tafiyar da ake hangen nasara gare ta, dole tana da ƙalubale a gabanta. So abin da zai magana a kai kusan ƙalubalen ne wanda ba shi yake nuni da cewa ko kamar ina kai ƙaran wani ko ina ƙorafi ko kuma ina ganin kamar ba wata nasara ba ne ba. Mun yi iya ƙoƙarin da za mu yi a matakin foundation, a matsayina na chairman, mun yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu contacting mutanen da ya kamata mu yi contacting, musamman a jagororin wannan tafiya, domin ganin wannan ƙalubale da yake tunkarar wannan jam'iyya, musamman yadda lokacin zaɓe ya gabato, muna da sauran kwana 24 in ba kuskure nake yi ba. Amma dai kila saboda yanayin aiki da jiganiya da makamantansu, Allah bai ba mu iko mun kai ga gare su ba. Sai dai kila ware-waren mu da suke cikin tafiyar su sun san da mun zo da shawarwari, mun zo da ƙorafe-ƙorafen al'umma, ba ma namu kaɗai ba, domin mu ƙorafinmu mai sauƙi ce. A ƙorafin al'umma shine mafi damuwa, mafi cancanta a duba kuma a ga yadda za a yi a ga an toshe wannan matsalolin. A tsakani da Allah, a wani program na taɓa gaya maka, Wato shigowa ta jam'iyyar PDP ba zai hana in ga an yi ba daidai ba a ce ban yi magana ba, domin wannan haƙƙina ne, haƙƙi ne da Allah ya ɗora mun idan na ga abin da ba daidai ba in ba da shawara kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. So wannan ɗin ma dai shawarar ce, ba ƙara nake kaiwa ba ƙorafi ba. Babban cikas ɗin da muke samu ko ƙorafin da muke samu daga ɓangaren matasa ne, ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin mata. Wannan kuma ƙorafi ne akasari wanda ya danganci rashin kulawa, rashin ba da muhimmanci ga ainihin matasa da ƙungiyoyin mata, wanda wannan ba ƙaramin cikas ba ne ga wannan jam'iyya a irin wannan lokaci da muke ciki. Na sha faɗa, matasa maza da mata su ne ƙashin bayan cigaban kowace al'umma. Saboda haka role ɗin matasa a cikin kowace irin al'umma, a cikin kowane irin lamari, a cikin kowane irin tsari, ko na kasuwanci, ko na siyasa, ko na shugabanci, ko na mulki, I want to say it cannot be overemphasized. Muhimmancin matasa ya kai ƙololuwa wanda babu wani abun da za a yi a ci nasara idan ba a ba matasa dama sun shiga ciki ba, an ba su damar da ya kamata a ba su domin su motsa wannan irin al'amari. Musamman mu a nan jihar Zamfara, irin halin da matasa suka samu kansu, to mun ga irin yadda al'umma muke tunanin nasara suke tururuwa cikin wannan jam'iyya da kuma goyon baya da ba da gudunmuwa ga ɗan takararmu mai girma Gamjin Gusau Dauda Lawal Dare PhD. Amma bisa ga tsakani ga Allah, ba mu sani ba ko wannan ƙorafe-ƙorafen suna kaiwa ga shugabanni ko ba sa kaiwa, amma mu da ke yawo cikin matasa 'yan uwanmu da mata da sauransu, wannan ƙorafe-ƙorafen suna zo mana, kuma muna da evidences ma daga rubuce-rubuce da ake yi a Facebook ana posting zuwa kiraye-kirayen waya da makamantansu. Yanzu nan kafin hauro wurinka akwai wani matashi da na haɗu da shi, wani something Jauri. Na samu labarin da hidimar da yake yi da gudunmuwa da yake badawa, amma babu wanda ma ya san abin da yake yi. To ba lallai sai an san me kake yi ba shi al'amari idan don ci gaba ake yi, because duk wanda ya shigo tafiyar PDP, tafiyar Dauda, musamman a nan jihar Zamfara, abinda mu muka ɗauka jihadi ne. Ba tafiya ba ce wanda za a baka kuɗi ka zuba aljihu ka je ka kashe ba, ba tafiya ba ce wanda za a baka wani kayan alatu ka je kana jin daɗi ba. Abinda muke tsammani, idan jam'iyya ko mai girma Gamjin Gusau ya baka ₦10, to ka ƙoƙari, ko kuma a matakin foundation ne, to mu mu yi tasking kanmu naira ɗaya mu mai da su ₦15 domin ganin an gudu tare an tsira tare, domin a yi rescuing Zamfara State for the better of all of us. So amma halin da muka tsinci kanmu a ciki yanzu, ƙorafe-ƙorafen da ake samu matasa ire-iren wannan bawan Allah na gaya ma, ina ta samun irin wannan ƙorafin, ina ta samun irin wannan labaran, suna iya ka ƙoƙarin su. So mu kaddara ma akwai wanda yake yi bai da jigo ko bai da tsani. Ina ganin idan aka yi tsari mai kyau wanda za a yi kwamiti da zai sa ido, ya saka ido akan da wanda ma aka san yana yi da wanda ba a san yana yi ba, domin ita siyasa da sha'anin shugaban mulki ba na wani da wani ba ne, magana ce ta al'umma. Ita kanta demokaradiyya, ko a harshen Larabci abinda aka fassara ta alhukumatu sha'ab min sha'ab li maslahati sha'ab, domin al'umma ake yin ta. So yana da kyau ya zama da cewa an yi incorporating duk wani wanda ke da ruwa da tsaki ko wani wanda yake da ra'ayi. Wannan matsala ce ta wanda ke iyawa, wanda ya nuna iyawa, wanda yake da capacity. So muna jan hankalin shugabanni don Allah wa'annan matsaloli a lokaci na ƙure mana. Yau saura kwana 24 zaɓe, kuma ba mu fatar a shiga zaɓe da irin wayannan matsaloli, domin idan wani ya jure, wani ba zai iya jurewa ba. Mun san halin da al'umma suke ciki. Yana da kyau a yi tsari wanda za a tallafi al'umma, a yi tsari wanda za a riƙe jama'a, a yi tsari wanda za a iya canza.
Saboda lokaci.
Na'am.
Shin kun taɓa kai ƙorafe-ƙorafen ku? Ka san dukan mutane su da yawa za su iya ganin wani abun ci gaba ko akasin haka.
Na'am.
Kila akwai shugabanni, kama da shugaban fati, shi ɗan takarar gwamnan da sauransu.
Ai to saboda lokaci bari in kace maka tambayan ka. Ai bayanan kamar na riga na ba da ansa wannan tambaya. Mun yi ta ƙoƙarin kaiwa inda ya kamata mu kai, inda muke ganin nan ne ya kamata mu kai wannan ƙorafin a matakin foundation namu, amma ba mu sani ba, kila due to yanayin gajiya, tunda abun ko takarar tamu ƙwararren lokaci ta zo, akwai jiganiya, akwai wane ne da sauransu, kasa akwai uzuri na rayuwa, dole mai musu uzuri. Amma dai muna ganin tunda ba mu iya kaiwa gare su ba, ko kuma kalilan waɗanda muka iya kaiwa gare su, ga kamar misali, ba zan iya faɗin sunaye ba, amma akwai specific jagorori waɗanda na kira su ta waya, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wasu sun ansa, ba su mai da bayani ba, wasu ma ba su iya ansawa ba.
Amma ba za a taru duka a zama ɗaya ba, domin akwai dattijo, musamman mu a irin garin Ƙauren Namoda, mai girma Sahabi Liman Ƙaura, ɗan masanin Ƙaura. Na ji mishi da ƙorafin nan, kuma ya tarbe ni hannu bibbiyu, kuma muka yi zama, kuma ya tabbatar da ba da duk wata gudunmawa wajen ganin an yi gyare-gyare akan waɗannan matsaloli. Akwai irin su shi ma babanmu, jagoran mu, Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, shi ma mun samu ganin shi, kuma insha Allah muna kyauta zaton abubuwan za su abun nan. Amma kasancewar shugabanci ba na mutum ɗaya ne ko biyu ba, shi yasa muka ga ya dace mu fito ta wannan kafa mai wannan kira wanda zai iya zuwa a kunnen kowa ba tare da mun je wurin shi a matsayin kamar mun zo neman wani abu ba, ko bara, ko kuma wani abu mai kama da haka. So shi yasa muka ga ya kamata mu fito ta wannan mu yi. Amma gaskiya duk mun yi ƙoƙarin wanda ya kamata mu yi contacting, mu yi contacting.
To kana ganin su 'yan adawa, ma'ana 'ya'yan jam'iyyar APC, idan suka ga wannan saƙo, kana ganin ba za su ji daɗi ba, za su ce to gashi
A to ai ba a tsaka ji, ai ni daga APC ne to, kuma lokacin da nake APC da ina faɗin, ko kuma don lokacin ma ai ba ma shawara ce nake badawa ba, matsaloli ne na hanga, kuma ita rayuwar duniya fahimta ce, ko ba hali ba. So su lokacin mutanen PDP ba su ji daɗi ba. So ita rayuwa haka take dama. So wannan ba ina yi ba ne da ni dan jam'iyya ne, a yanzu ina manan matsayin dan jam'iyyar PDP, kuma Dauda nake yi, kuma muna fatan samun nasara, muna fatan a gyara ne. So me aka cewa, gyara kayanka ne ba sauke mu raba ba. Kuma ƙarin kira na ga dukkanin musamman shugabanni da magoya baya, shi fa wanki kumfa ba shine wanki ba, gurji shine wanki. So duk yadda kaga wannan ana haba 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 haba, idan ba a zo da tsari ingantacce wanda zai kula da kowa da kowa ba, duk mai haƙƙi ya ba shi haƙƙin shi ba, so ba za mu ce wai muna fata ba mu fatan a samu wata matsala, amma dai muna so ne idan za a ci zaɓe, to a ci zaɓe da abin da ake kira fintinkau.
To saboda lokaci, masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda kuka ji, yanzu haka kai tsaye muna tare da Honorable Zaharuddin na Kazalle.